أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي. الحمد لله ما شاء الله ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب والفوز بالجنة ونجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. رب زدنا علما، رب زدنا علما، رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuka saba kallonmu a kan tashan nan ta Hijira, wacce take ta shahara daga nan har ko'ina. Kowane shekara in mai komai mai kowa ya tabbatar da rayukanmu cikin watan nan mai alfarma, mai daraja, wata na Ramadana, watan da musulmi duka ke gurin ya gani, wata na Allah da kanshi mabuwayi gagara misali da ya yi mana kyautan shi. Yau kuma mai komai mai kowa, ko kuma in ce bana kuma mai komai mai kowa a daidai wannan lokaci ya sake sada mu da ku daga nan har inda wannan tasha ke kai, tasha mai nishaɗantarwa, mai faɗakarwa, mai wa'azantarwa, mai wannan gida, mai wannan gida, mai wannan gida, daga nan ƙasar Ghana har ƙasar Najeriya, Sheikh Yaya Ture, doktan doktoti na gargajiya, kuma mai ba da magunguna tare da ijama na gargajiya kuma na asuli na maganan shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk inda yake da iyalin shi da sana'an shi, Allah ya kare mana shi, ya ƙara kiyaye mana da shi. Ubangijinmu Allah ya sake mana kyautan rayukan, muna cikin wata mai albarka, wata na Ramadana. Ni ‘yar uwarku Rabi'atu Musa, tare da ‘yar uwata Hajiya Halimatu Sadiya, malama ta, babban malama. Za mu tattauna kamar yadda kuka saba ganin mu a kowace shekara cikin wannan wata a kuma daidai wannan lokaci. Malama, barkanmu da shigowa.
Barka ka dai. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ya tabbata ga Allah muka sake ganin wannan lokaci mai daraja, mai albarka. Ubangiji Allah ya daidaita harshe malama.
Amin.
Allah ya taimake ki.
Amin, amin.
Insha Allah. To malama, yau gashi mun sake saduwa a wannan bigire mai tsada mai albarka.
Allahu akbar.
Malama, yau albarkacin wannan wata mai daraja, ba ko da kowa ke sauraron Ramadan.
Haka.
Wace amfani ko amfanoni za ki ba mu a cikinta a yau?
Allahu akbar. Malama ta yi tambaya game da amfanin wannan wata na Ramadana.
Da waɗanda za su yi azumi.
Da waɗanda suka cancanci Su azumci wannan wata na Ramadana.
su yi azumi.
Kuma me ake muradin musulmi ya aiwatar a wannan wata, kuma me Ubangiji ya faɗi mana a wannan wata cikin Ƙur'aninsa mai girma.
Allahu akbar.
Masha Allah, tabarakallah. Da farko za mu fara da maganan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye mana game da wannan wata na Ramadana, wata mai albarka, wata mai daraja, wata wanda musulmi duka ke neman ya gani da idanu, wata da duk inda musulmi yake yana marmarin ganinta. Ubangijinmu Allah ya sa yanda muka ga farkonta, mu ga ƙarshenta kuma haka. Allah ya nuna mana watan Ramadana da dama kuma mai yawa. A farko malama, game da tambayan da kika yi, azumi wajibi ne akan musulmi, duk wanda yake baligi.
Wanda kuma ke cikin isasshen lafiya, yake kuma cikin cikakken hankalin shi da lafiya da hankali. Insha Allahu, ina jin wa'annan da abin da ya kama maza da mata sun cancanci. Sa'annan mu koma ɓangaren manyan mata, manyan maza, iyaye waɗanda suke cikin lafiya. Domin watan Ramadana wata ne da ake aiwatar da ayyuka da dama ciki. Ayyukan da ake aiwatarwa ciki, kin ga farko akwai lahiya. Na biyu akwai kuɗi.
Sosai.
Domin lahiyan nan shi zai tafiyar maka da lamari na ƙishin ruwa.
Sosai.
Sa'annan kuɗi kuma zai baka iko ka kyautata ma waɗanda ke ƙasanka.
Haka ne.
Na jin wannan abu ne mai matuƙan muhimmanci. In muka komo ta ɓangaren baligi, matasa waɗanda suka mallaki hankulansu. Domin yau mukan iya mu ɗora 'ya'yanmu masu shekara 10 bisa kan watan azumin Ramadana su fara kwaikwayo kamin su kai inda ya kamata su ɗoru, kamin su kai inda Allah zai ɗora alƙalami bisa kansu game da rubuta ayyukansu na alkhairi da na sharrin. Ana bari yaro ya fara koyo kamin ya kai wannan lokacin ya riga ya iya, ya riga ya saba, ya riga ya san wani abu irin haka na bisa kan shi. Ina jin wannan shine abu mafi muhimmanci.
Wato kina nufin lokacin yaro ya san muhimmancin Ya san darajan Malama, menene alama da muke gani sa'an nan mu kama azumi?
Ya san muhimmancin Ramadan. Ya san darajan shi. Da farko, alaman da muke gani sa'an nan mu kama azumi shine mukan yi lissafi da kwanaki na wata. Wani zubin kwanukan na iya ya ƙaru ko kuma ya ragu cikin watannin. Ta haka muna lissafi da kwanaki daga abin da ya fara Rajab zuwa Sha'aban har mu zo mu kai ga mun shiga watan Ramadana cikin ganin daman Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, kuma Ubangijinmu Allah ya yi magana cikin Ƙur'anin shi, ya ce muna ba da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Malama, ko da ki ba mu aya game da watan Ramadana kuma yanda Ubangijinmu Allah ya farhanta mana shi a cikin Ƙur'aninsa mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allahu akbar.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكينا، فمن تطوع خيرا فهو خير له، أن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Masha Allah.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
ما شاء الله ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Malama, kin ba mu aya cikakkiya wanda Ubangijinmu Allah ya magana a kai, baligi, mai lafiya, mai cikakken hankali, attajiri, talaka, dattijiya, dattijo, matashi, matashiya. Kenan azumi ya zama wajibi kamar yadda Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kuka ba da gaskiya da cewa ku musulmai ne, ku.
Ku mu'minai ne. Ubangijinmu Allah mabuwayi gagara misali ya ce kutiba alaikumus siyam, ya ce mun farhanta muku azumi, ita azumi na watan Ramadana, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda muka farhanta ma waɗanda suka gabace ku. Kenan azumin ba na mu kaɗai ba ne, waɗanda suka gabace mu sun yi azumi na watan Ramadana, la'allakum tattakuna, la'alla yin azumin nan ya sa tsoron Allah cikin zukatanmu.
Haka ne.
Yin azumi ya zamo tsoron Allah cikin zukatanmu, attajiranmu su gano talaka na shan wuya a lokacin da ya ji yunwa.
Allah.
Domin attajiri bai san yunwa ba shi watan Ramadana ya tsaya. Attajiri bai san kishin ruwa ba shi watan Ramadana ya tsaya.
Allah.
Attajiri bai san kasala ba shi watan Ramadana ya tsaya.
Akbar.
Attajiri bai san wani wahalhalu da damuwa game da rashin ci da sha ba sai watan Ramadana ya tsaya.
Allah.
Shi yasa Ubangijinmu Allah mabuwayi gagara misali ya ce la'allakum tattakun, la'alla za ku samu tsoron Allah cikin zuciyanku game da watanni 12 Ubangiji ya farhanta mana cikin shekara ɗaya.
wa'ala.
11 ya ce duk abin da muke so mu yi daga ciki namu ne wa'annan watanni 11. Amma ita ainihin watan Ramadana shine Ubangiji ya ce nashi ne. Za ka ɗauki azumi shi rana ya yi tsakiya, za ka shiga ɗakinka ba kowa daga kai sai Allah. Ka dubi ga ruwa mai sanyi cikin ɗaki, ga nono mai sanyi cikin ɗaki, ga abinci cikin ɗaki, ga duk wani abin da da ka iya ci, babu kuma wanda zai ganka, amma Allah da yake shine albasirun, she kana tunawa da cewa ai ko da kowa bai gani na, Allah na gani na. Shi yasa Ubangiji ya ce mana la'allakum tattakun, la'alla kun samu tsoron Allah. Lokacin da haka ya kasance da ku, da ku kasance cikin tsoron Allah, ku komo kuna cewa a'a, ai ba abincin abinci ba ne. Kowane irin kishin ruwa na ji cikin wannan wata ba abin da dan ɗibi ruwa in sha ba ne. Kowane irin abu na ji cikin wannan wata dole ne in daure, saboda ainihin watan na Allah ne.
Allahu akbar.
Saboda ainihin azumin na Ubangiji ne. Saboda ainihin abin da nake yi bauta ne tsakanina da Allah. Ta haka ba abin da mutum zai iya yi cikin watan azumi na Ramadana face ya ji tsoron Allah. Wanda yake attajiri zai samu taƙawa, ya kuma yi tunani, sa'annan ya komo cikin tsoron Allah da cewan kai, azumi fa muke yi fa. To in talaka lokaci na watan Ramadana ya wuce, ya waye gari safiya har aka maraita bai samu abincin da ya sa bakin shi ba, ya yake yi?
Allah.
Nan ne Ubangiji ke tambayan masu attajirai lokacin da su komo cikin hankulansu su jinjina ma Allah da cewa shakka babu talaka na jin jiki.
Allah. Allahu
Ya kamata a taimaka mishi.
Allah.
Ba shi lalle cikin watan Ramadana ba, bayan watan Ramadana ma talakawa na neman taimako.
Allahu
Domin in watan Ramadana talaka ya yi azumi, malama, akwai wanda koko zai je ya ɗauka bakin masallaci ya sha rabi, ya ajiye rabin da asuba kuma ya sha. Akwai attajirin da zaka shiga gidan shi, abincin da aka ci wanda ya saura da ba wanda da a ba, kila cikin kwata da a zuba ko kuma cikin gwangon shara da a zuba wannan abincin nan, in wani In wani talaka ya same shi cikin gidan shi, da ci yana gode ma Allah.
Ya isa wasu. Iyalin shi.
Sa'annan tsakanin Allah da bawan shi, watan Ramadana ya tsaya, ka yi ƙoƙari ka inganta ainihin ita azumin watan Ramadana. Ingancinta yana da muhimmanci, saboda kaka ga kaman bakinka da ka hana ma abinci kaɗai ke azumi.
Allah.
Hancinka ma na azumi.
Wato gangan jiki.
Idanunka na azumi, kunnuwanka na azumi, duk wani kafa na jikinka, duk wani gaba na jikinka ya azumci wannan rana, ya azumci wannan wata, ya azumci wannan shekara. Saboda shi Allah ke ce mana la'allakum tattaqun.
Tattakun.
Illa Allah da ku samu tsoron Allah cikin zuciyanku. Kai zamana kana azumi kana maganan dan uwanka, kana azumi kana ha'incin dan uwanka, kana azumi kana munafuncin dan uwanka, kana azumi kana ayyukan da bai dace da mai azumi yayi ba cikin rayuwa. Wannan babban matsala ne. Shi yasa Allah ya gama mana da mu ji tsoron shi cikin watan azumi. Waɗanda suke mazinata, azumi dai ba su kasala.
A wannan lokacin nan ba za su iya yin zina ba. Waɗanda suke shaye-shayen ƙila kayan maye za su samu ɗinkewan baki, su samu tsoron Allah. A'a, muna azumi, ai yau ba za mu iya zuwa ba. Za ki ga yaranmu mata matasa da ƙananan kayayyaki, da zaran watan Ramadana ya kai sai a je a biɗi dogayen riguna. To ba nan ya kamata a tsaya ba. In dai har ka ji tsoron Allah cikin watan Ramadana, to kamata yayi ka ci gaba da wannan ayyukan. Ka kuma gaya ma Allah cikin wannan lokacin nan da kake da cewa, ya Allah, na tuba da wanda na ya wuce. Sa'annan kuma ina roƙonka ka sa daga nan yanda na kiyaye, Allah ka kiyaye ni haka.
Nan gaba.
In tafi hakan nan ba tare da na koma baya cikin wannan aikin sabo ba.
Masha Allah, tabarakallah.
Ubangijin mu Allah mabuwayi gagara misali bai tsaya daga nan ba, ya ce mana ayyaman ma'adudati, ya ce ai ita azumin wata ƙididdigaggiyan kwanuka ce, ƙididdigaggiyan kwanuka ce.
Jalla wa
Mu a yau sai mu ce mun samu azumin mu cikin daɗi, kan lokaci, domin wasu sun yi azumin cikin wuya, cikin gajiya, lokacin da ba mota, ba bike, ba mutu, ana kuma tahiya cikin rani game da kuma ana azumi, kuma aka hana musu yin komai daga dare sai dare.
sauki, Allah Ya Allah. Allah.
Mu kuma muna tashi yau mu yi sahur, amma sahabbai da annabawa Ubangiji ya ɗora su bisa kan wani abin da su da kansu a ƙarshe sun ce, ya Allah, a kawo muna Saukin shi.
saukin shi.
Sa'annan Ubangijinmu Allah ya kawo mana sauki game da aikin Ramadana har muka zo muka samu kanmu cikin hakan nan. Ubangijinmu Allah ce, faman kana minkum maridan, ya ce wanda ya kasance a cikinku cikin zazzaɓi ko kuma yana ciwo, aw ala safarin, ko kuma yana akan hanyar tafiya, fa'iddatan min ayyamin ukhar, ya ce za ka biya wa'annan kwanukan nan a wani lokuta bayan Ramadana, a wasu lokuta ko kuma wasu kwanuka bayan Ramadana za ka iya biyan su. Amma kuma sai Allah ya ajiye mana magana guda biyu, ya ce a cikin tafiyan in ka iya kai azumi ma, falillahi alhamdu.
Masha Allah.
Kana da ladan ka cikakke. A cikin kwanciyan nan, tun da ciwon bai kai ka ga ka fita cikin hayacinka, ka rasa yau wani rana muke, wani lokaci muke, ya ake tafiyar da lamari, in dai ciwo bai kai ka ga hakan nan ba, kila ɗan zazzaɓi ne da ba zai hana ka yin azumin ba, Ubangiji ya ce fa huwa khairun lakum, wannan shine abu mafi amfani. Ko kuma in ya kai ga inda ba za ka iya yin azumin ba kwata-kwata, kamar yadda Ubangiji, wa alal ladina yutiqunahu fidyatan ta'amul miskin. In gane ko? In ya kai inda ba gaba ba baya, dole da a ciyar da azumi. Misali, mai ciki ta ɗauki juna biyu, sai ta yi dab da watan Ramadana. Da ta yi dab da watan Ramadana sai ya kawo mata kasala, ba ta iyawa, an ce ta ajiye azumi. Wanda zai yi tafiya, tahiyan nan na da tsawo, ba mota ne da shi ba, a sauka a shiga, a sauka a shiga, ya ga tafiyan nan zai dame shi, aka ce ya ajiye wannan azumin. Kin gane ko? Amma bayan wasu kwanuka bayan Ramadana zai biya. Kin gane ko? Amma in ya kasance ciwon ya kai ga ba a iya biyan, dole a ciyar. In ciwo ya kai ga ba a iya biya, dole a ciyar. Ko kuma mace ce ta haihu sabo, shi ta ɗauki lokuta ta kasa ta yi azumi saboda shayarwa. Kamin wani shekara ta yaye wannan ɗan, ta kuma ɗauki wani cikin. To ita ma an ba ta dama ta ciyar da wanda ya wuce, sa'annan ta yi wanda ya zo ya iske ta. Ina jin daga nan da mu je hutu na rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Jama'a, a dakace mu, insha Allahu za mu komo.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci Masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon koda.
Sun kware a wurin harkan kula da lafiyar al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a. Barkanmu da dawowa cikin gida kamar yadda muka gabatar. Mun je hutun rabin lokaci, mun kuma dawo cikin yardan Allah da girman sarautan Ubangiji, insha Allah. Muna magana game da magana na watan Ramadana cikin yardan Allah da ya sa muka ga wannan shekara. Muna magana, muna tunatar da kanmu da kanmu saboda mu gudu tare mu tsira tare, shine abu mafi inganci kuma mafi alkhairi. Ubangijinmu Allah bai tsaya daga inda muka dasa aya ba, akwai sauran aya kamar yadda Ubangijinmu Allah mabuwayi gagara misali ke magana, ya ce in ya kama tafiya ko kuma rashin lafiya. Kun ga Allah ya kawo mana da lamari da tsauki, saboda Ubangiji da tsauki yake son mu da shi. Allah bai son mu da wuya, bai kuma son mu wahal da kanmu. Shi yasa sai ya kawo mana komai cikin tsauki, tsauki bayan tsauki. Ubangijinmu Allah ya sa mu dace da lahiranmu kuma cikin tsauki, albarkacin nabiyun rahma. Ubangijinmu Allah ya ce idan mun yi azumin, faman tatawwa'a khairun fa huwa khairun lahu. Ya ce idan kun yi azumin nan to shine mafi alkhairi a gare ku cikin wahala na tafiya da kaiwa da kawowa. In kun yi azumin, Ubangiji ya ce ya fi son shi a hakan.
Wato
Amma in kuka ga ba za ku iya yi ba, to ku tsawwake ku biya bashin shi a wasu kwanuka bayan Ramadana.
Masha Kaman yanda yake cewa an sawwake wa matafiya au ala safar ko mai ciwo ko matafiyi.
Malama, ina jin kina da magana. Haka ne.
To amma kai matafiyi a zamanin mu na yau, wato a sawwake ne a kanka, kamar yi azumin ka ko da a tafiyan ne. Amma in ka gan tafiyan nan ne zai maka wahala, wato da ka sawwake.
Haka ne.
Amma kuma da ka daure ka yi azumin, da ya fi maka Alkhairi.
Shine mafi alkhairi. Kwarai, haka Allah ya ce.
Masha Allah, shine wa huwa khairul la.
Insha Allah. Insha Allah, Ubangiji wa an tasumu khairul lakum. Idan kun yi azumin a lokacin, to shine mafi alkhairi gare ku. Malama, ai mutum cikin watan Ramadana ko kuma ma na filfilu kana azumi, daga abubuwa da Ubangijinmu Allah ya lissafa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinga an ce mutuwan shahada misali, wanda kila hatsari ya rutsa da shi, ko na ruwa, ko na wuta, ko na mota, ko bango, ko icce, to an ce wanda ma ya mutu azumi na bakin shi.
Sallallahu Allahu akbar.
Wanda ya bar duniya da azumi bakin shi, Ubangiji ya ce zai mai kyautar rahaman shi.
Azumi na Allahu akbar.
San ko azumi ba ƙaramin abu wanda insha Allah zai ci shi a gidan aljanna.
Kuma abincin nan da ya rasa zai ci shi a gidan aljanna. Masha
Wanda ya fi na duniya, wanda ya mutu cikin sallah, Ubangiji ya ce ya gafarta mishi.
Allah ka sa mu
Kin gane ko? Shi yasa lamari na Ubangiji tsauki ne. Lamari na Allah tsauki ne.
Gane.
Wannan wata da muke ciki, watan Ramadana, bawan Allah duka na son ya ga wannan watan saboda abubuwan da ainihin watan ta zo mana da shi guda uku. Na farko rahama, na biyu gafara, na uku ‘yanta bayi ga barin shiga wuta.
Allahu akbar.
Kuma banda wannan wata ba inda ake samun wannan garaɓasa, ba inda ake samun wa'annan albarku da darajoji masu yawa shi cikin wannan wata. Ubangijinmu Allah mabuwayi gagar misali ya ce in kuntum ta'lamun, ya ce in kun kasance kun san abin da nake faɗin, in kun kasance masana, in ba ku sani ba to ku biɗi malumma ku tambaye su.
Kuntum ta'lamun.
In kun kasance ba ku san abin da nake faɗi ba, to ku tambayi malumma.
In ba ku sani ba.
In ba ku sani ba, ku tambayi malumma, za su sanar da ku.
Masha Allah.
Ubangijinmu Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin, Amin.
Har ila yau mabuwayi gagar misali na muna magana, ya ce ita mai shaharun Ramadana, ainihin ita wata na Ramadanan, Allazi anzala fihi alquran, unzila fihi alquran. Cikin ta aka saukar da Alqur'ani. Shi yasa in kika ga an ce watan Ramadana ya tsaya, sai ki ji duk duniya, duk inda musulmi yake, Hajiya.
Ana kuma son Ana ƙauna.
Qur'ani kurun kike ji. Sa'annan kuma wai mai hudan linnasi, shiriya ne ga bayi, shiriya ne ga mutane. Sai ki ga lokacin nan Qur'anin nan na ƙawata ma bayin Allah zuciya, yana push bayin Allah zuwa saduwa da Ubangiji, yana kusanta bayin Allah, yana kusanta mutane ga Allah, yana bari wasu bayin Allah suna ɗiban dukiyansu suna alkhairai da shi cikin wannan lokacin.
Don ba su sani ba ko sun ga wata mai zuwa.
Don ba su sani ba ko sun ga wani watan ko ba su gani. Suna kwaɗayin su ga wani watan. In kuma Allah ya yi ikon shi kamin wani shekaran ya kai, to ayyukan da suka yi na alkhairi cikin wannan wata zai zama musu riba a kiyama.
Allahu akbar.
Zai zama musu riba a kiyama.
Kuma cewa
Ubangijinmu Allah mabuwayi gagara misali ya ce hudan shiriya ne linnasi, ga bayina mutane, wa bayyinatin minal huda, da bayyananniyan abin da take ita shiriyan, ita ce Alfurqan.
Allahu akbar.
Qur'ani kenan.
Wal furqan.
Ita ce bayyane da abin da aka faɗi makan, in ka je ka ɗauki Qur'ani ka duba da ka ganta a ciki, ka ce a gaskiya ne, Ubangiji ya yi gaskiya.
Malama shi ce faman shahida minkum.
Wanda ya yi shaidan ya ga wannan wata daga cikinku da idanunsa mularan.
Falyasumhu.
To ya azumci wannan watan.
Wa huwa wa man kana maridan
Har ila yau Ubangiji ya ce wanda ya kasance cikin ciwo ko akan tahiya.
Tafiya fa iddatu min ayyamin ukhra.
Zai biya wannan kwanukan da ya sha saboda gajiyan nan na hanya ko kuma kwanciyan ciwo da ya yi. Kin gane ko? Za a biya bashi na azumi, za a biya bashi na sallah.
Yuridu Allahu bikum al-yusra.
Ubangijinmu Allah wai yana son mu da tsauki. Yana son bayin shi da tsauki da tsaukaka musu kuma lamari.
Allahu akbar. Wala yuridu bikum al-usra.
Ubangiji ya ce Bai neman bawa da wahala ko tsanani ko fitina ko wani abin da zai bari bawa ya shagala ga komawa ga
Wato kenan azumin da aka sauko mana ba an yi shi don a punish mu bane.
An yi shi ne saboda a kankare mana zunubi.
A kankare mana ma zunubai.
An yi shi ne saboda a ɗauke mana wani cuta jikinmu.
Allahu akbar.
Malama, azumi yana warkar da bawa. Domin lokacin da kake riƙe da ƙishin ruwa, kana hutar da ƙodanka game da aikin da yake yi jikinka.
Allahu akbar.
Sa'annan kuma kana ƙara mai long life.
Masha Allah.
Sa'annan kana ƙara ma hantan da ke cikin cikinka lafiya, kana ƙara ma zuciyanka lafiya, kana ƙara ma huhunka lafiya. Domin so 10 da aka sa abinci bakinka ka ci, wa'annan abubuwa huɗu su za su yi maka aiki game da abinci.
Allahu akbar.
Shi yasa ajiye abincin nan na wannan kwanaki ko kuma lokatayyan nan sai ya kawo musu tsauki na hutu.
Don ma yana taimakon mashin da ke nika abincin.
Maganan kenan, shine koda.
Masha Allah.
Ita kuma hanta tana tata na jini.
Wato sai ya hutar da su lokacin.
wanda lokaci yana hutar da su, Ya bari su samu ƙarin lafiya da ƙwarjini da kuma ƙarin lafiyan da za su yi maka aiki.
Komai na son hutu. Kamin a kare kuma.
Kamin a ƙare kuma ka kama, ka samu wani lafiya da sakiya cikin gangan jikinka.
Wani ƙarfi daban da lafiya daban. Masha Allah. Sai ce wali tukmilu iddata wali tukabbiru Allah ala ma adaha.
Ubangijin mabuwayi gagara misali yana son kalamomi masu daɗi.
Ala ma adakum.
Bakinmu yana neman mu da mu rinƙa kabbara mishi, da mu rinƙa neman shiriya Da gafara da rahama da ni'ima a wurin shi Ubangijin mu Allah.
Gafara.
Kenan in ka ɗauki azumi, ya zama da duk abin da zai fito bakinka ya zama ambaton Ubangiji.
Ta alhairi.
Ya zamo ambaton Ubangiji, ya zamo ambaton Ubangiji. Kana cikin azumi kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, Allahumma anta afuwul karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma anta afuwul karimun tuhibbul afwa fa'anni. Wannan addu'a ne musamman da Allah ya ce mana na Fatima radiyallahu anha ta rinka yin shi ko da wani lokaci cikin watan Ramadana. Ashe Allah da ya aiko da wannan abin ya ba annabin mu Annabi Muhammad bai ɓoye ba, bai bar shi matsakanin shi da Nana Fatima kaɗai ba, idan ya san akwai bayin shi waɗanda su ma za su nemi rabauta daga gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Masha Allah.
Na jin wannan shine abu mafi muhimmanci, la'allakum tashkurun.
Wala'allakum tashkurun.
La'alla yin haka zai samu gode ma Allah.
Masha Allah.
La'alla yin haka zai sa mu samu Takawa, tsoron Allah, cikin tsoron Allah nan kuma mu gode mishi. Ina kira zuwa ga baligai, malama, matasa. Kar su ɗauki ƙuruciyansu su sai ma kansu hallaka. Kar su ɗauki ƙuruciyansu, daga maza har mata, su sai ma kansu kasala na tsufa. Domin duk abin da kake yi lokacin da kake baligi, kake cikin ƙuruciya, kake da lafiya, kake cikin hankalinka cike, malama, duk abin da za ka yi ma Allah na bauta, Ubangiji yana tarawa ne. In ya tsawaita maka ran, ka kai wasu shekaru da rauni ya zo maka, sai ba ka iya yin shi yadda kake yi lokacin ƙuruciya, sai Ubangiji ya ɗauko na ƙuruciyan nan ya lulluɓe Ya gyara maka na tsufa, ya gyara maka na lafiyan lokacin da lafiyan ya yi ƙaranci jikinka, ya gyara maka rayuwa na ƙarshe da abin da kai a farko.
gyara maka. Lamarinka.
Domin Ubangijinmu Allah mabuwayi gagara misali ya ce duk abin da bawa ya kasance yana yi, sakayyan shi zai komo mai.
Sosai.
In ka kyautata ƙuruciyanka, to da ka ga kyawun tsufanka. In ka yi amfani da arzikin da Allah ya baka, da ka gan shi a kiyamanka.
Masha Allah.
In ka ɗauki ƙuruciyanka ka yi harka na duniya, arzikin da Allah ya baka baka gina lahiranka da shi ba, lafiyanka baka gyara tsufanka da shi ba, idanuwanka baka gyara tsufanka da shi ba, kunnuwanka baka gyara tsufanka da shi ba, hancinka baka gyara tsufanka da shi ba, bakinka baka gyara tsufanka da shi ba, hannuwanka, ƙafafuwanka, gaɓoɓinka gabaki ɗaya na ƙuruciya bai sai maka alhairin tsufa ba, to wallahi akwai matsala. Domin wata rana da ka zo idanunka na ruwa kuma ba hawaye kake yi.
Ya Allah.
Da ka zo ana kiranka kunnin na buɗe amma baka ji.
Baka ji.
Da ka zo miyau na tarara maka baki, ba dama a tare. Domin me? Ba kai abin da Allah ke so da wa'annan gaɓoɓi Lokacin da Ubangijinmu Allah ya yi magana a cikin Ƙur'ani, ya ce wanda zai zo mishi da kyakkyawan zuciya, tsalkakken zuciya, to shi ya rabauta.
Ya Allah. Jalla wa ala. Jalla wa ala. Allah.
Shi sa in ka yi rayuwa a matsayinka na baligi, kana kai kana kawowa, kana ganin kana da lafiya, kana da ƙuruciya, kana jin kiran sallah sai ka yunƙura.
Masha Allah.
Ka san Ubangiji ya yi kiranka.
Kwarai kuwa.
Za ka je ka fidda farillan da ke kanka na Allah. Ka komo ka zo ka ci gaba da aikinka. In ka sake jin wani kiran sallah, ka yanke aikinka dab a take. Ka tashi ka je ka fidda farillan Allah da ke kanka. Ka komo ka zo ka ci gaba da aiki. Ubangiji abin da ya zana maka da ka samu duniya ba wanda zai iya tare maka.
Aina.
In ka tashi ka je ka yi sallah, kana komowa Allah zai aiko maka da wani rabo.
Kwarai.
In ka tashi ka je kai sallah, kana komowa Allah zai aiko maka da wani rabon. An samu bawan Allah cikin watan Sha'aban yana ciwo, ya rasa yadda zai yi, lafiyan jikin shi kawai yake nema. Sai Allah ya mishi ilhama. Kin gani kuma Allah fa shi ke ikon shi fa, ya kuma yi maka ilhaman yadda za ka yi ka ambace shi, ya yi maka ilhaman abin da za ka faɗi mai, ya kuma karɓi abin da ka faɗi, ya kuma aiwatar maka da abin da kake nema.
Kwarai kuwa.
Yana roƙo yana, ya Allah, ka bari na ga watan Rajab, gashi na shiga cikin Sha'aban, Ubangiji ka bani lafiya da ƙarfi in azumci wasu kwanuka daga cikin watan Sha'aban da zai gyara mini lafiyan da dan tarbi Ramadana da shi.
Da shi Allah. Kenan ya ɗauki niyya mai kyau.
Ya ɗauki niyya. Shi ba abin duniya ya dame shi ba. Wai Allah ya bashi lafiyan da zai wanke lafiya, ya wanke mai duk cutan da ke jikin shi, ya kuma samu kwanuka cikin wannan wata na Sha'aban wanda zai yi azumi ciki, azumin da zai gyara mai azumin watan Ramadanin shi.
Allah.
Domin daga cikin watan Sha'abanin nan da a fara ɗauko abin da da a yi Ramadana da shi. Domin in ka riga ka azumci watan Sha'aban, kamar yadda muka azumci watan Sha'aban, she ka riga ka saba ma gangan jikin kamar ga wani fa hanya zuwa. Ga wanda yake cikakke watan Sha'aban, kila kayi kwana 10.
Sosai.
Ko kuma kayi kwana 3 kowane kwana 10. Kwana 10 farko kayi azumi kwana 3, kwana 10 na biyu kayi azumi kwana 3, kwana 10 na uku kayi azumi kwana 3. Kin gani, ka tunatar da gangan jikinka.
Kamar abu na zuwa.
Ka tunatar da hankalinka.
Akwai aiki na.
Ka tunatar da zuciyanka, ka tunatar da huhunka, ƙodanka, hantanka, ka fara yi musu sallama da cewa to akwai 30 fa zuwa. Yasa ga wannan uku ukun ku sabu da shi saboda mu samu inda za mu shigar da wa'annan 30.
Allahu akbar.
Kin gane ko? Shi yasa dole a yi shiri Na ɗaukan azumin Ramadana, kamar yadda Allah ya sa muke cikin wannan azumi na Ramadana, mun yi shirin shi tun cikin watan Sha'aban.
Allahu akbar.
Na jin wannan shine abu mafi muhimmanci. Malama, na ga bakinki saboda ƙarancin lokaci yana motsi, kila kina da
Kamar yadda kike batun sufa, sai ka ga wani ya sufa ya confuse.
Haka ne.
Sai ga wani ya sufa yana nan cap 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 cap. Shi na tuna da wata hadisi da ke ce man kala la ilaha illallah mukhlisan dakhala aljanna.
Insha Allah.
Wato ashe faɗin mu na la ilaha illallah da sarkakken zuciya shi zai gyara mana sufan mu.
Ƙwarai.
Allahu akbar.
Ƙwarai. La ilaha illallah ma ka yi aikin shi.
Masha Allah.
Da ƙurciya. To shine ƙarshe da ka same shi easy.
Masha
Ba yanzu da ai ta kai kawowa kanka ana cewa la ilaha illallah, la Allah Allah ya baka ikon faɗi ba. Kin gane ko?
Amma ka riga ka saba.
Ina jin lokaci na ɗaga mana hannu.
Masha Allah.
Da mu dasa aya daga nan sai wani mako insha Allah za ku ji mu ɗauki da sauran maudu'inmu game da watan Ramadana.
Idan Allah ya kai mu. Masha Allah.
Dan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta,
nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.